Insha Allah a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan wasu muhimman abubuwa guda uku wanda zaka kiyaye su, waɗanda za su iya ja ka rasa views ko kuma ka rasa subscribe, wanda za su iya janyo maka matsala a channel ɗinka yadda ba za ka samu views ba kuma ba za ka samu subscribe daga mutane ba. Waɗannan matsaloli da zan yi bayani akan su su ne matsalolin da suke kan gaba wajen kai mutum matakin da zai ji ya masa duda ya ma haƙura da sabgar YouTube, domin zai ta gudanar da abubuwa yayi ta yi ta yi ga kwata-kwata baya samun wani ci gaba, waɗanda kuma bai fahimci cewar waɗannan matsaloli su suke janyo masa matsalar da baya samun views kuma baya samun subscribe daga mutane ba. Saboda haka, domin samun cikakken bayani akan waɗannan matsaloli da kuma yadda zaka kiyaye su, to ka daure ka kalli wannan bidiyon har ƙarshen su, domin bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ka fahimci abubuwan da aka zo da su a cikin sa. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. To kamar yadda muka faɗa muku cewar za mu yi muku bayani akan wasu abubuwa ko kuma in ce wasu matsaloli guda uku waɗanda idan baka kiyaye su ba, to channel ɗinka fa za ka yi ta shan wahala ne kaga ta ƙi gaba ta fannin subscribe da kuma samun views, musamman ma samun views. Ko da a ce ka samu subscribe ko kuma ka shiga wasu tsare-tsare waɗanda za ka samu subscribe, amma idan baka kiyaye waɗannan dokoki ko kuma baka kiyaye waɗannan matsaloli, to zai zama na cewa aikin banza kawai za ka ke yi, domin mutane ba za su ke kallon bidiyon ka ba. Duk da cewar irin waɗannan matsaloli da ƙananan YouTubers suke fama da su suna da matuƙar yawa, amma mun ebo kaɗan daga ciki, ko kuma in ce mun ebo masu muhimmanci da ya kamata ka fara kiyaye su domin ci gaban channel ɗinka, domin ko idan baka kiyaye su ba, har abada za ka yi ta gudanar da harkar YouTube ne kana ta shan wahala, kana ta ɓata kuɗin datar ka da komai da komai, amma kuma za ka ga baka samun views, baka samun subscribe. To abu na farko da zamu fara magana a kansa shine tsawaita intro. To tukuna ma menene intro? Intro yana nufin wannan gabatarwar da ake yi a farkon bidiyo ko a tsakiyar bidiyo ko a ƙarshen bidiyo, ya dai danganta da yanayin mutum yadda yake ya ga damar yin kayansa, wanda ba a wani abu matsalan nan take ba face wannan intron. Zaka ga mutum ya je ya kirkiri intro wajen sakan 30, wanda hakan zai ja wanda ya shigo kallon bidiyon ka zai kosa tun a intron ka ma, zai zama na cewa iya wannan intron ya ishe shi. Wani kuma bayan ya je ya kirkiro intro mai tsawo, zaka ga kuma ya zo shi har ilau yana requesting na subscribe, wanda akwai bambanci tsakanin intro da kuma subscribe request. Bambanci tsakanin intro da subscribe request shine intro kawai ana buɗe bidiyo za a ga ya fara, ta yiwu ya zo tare da magana ko kuma ya zo tare da wani sauti daban. Amma kuma wani abun mamaki a nan shine zaka ga bayan intro din ya gama, kuma duk da cewar intron yana da matuƙar tsayi, zaka ga wani sakan 30, wani sakan 20, amma kuma duk da haka bayan intron ya gama sai kaga mutum ya zo har ila yana cewa da Allah ku mana subscribe, ku mana subscribe, ku taba mana ƙararrawar sanarwa, baya da cewar kuma ga intro na wajen sakan 30 da ya, wanda hakan yana nufin zai cinye wajen minti 1 a iya gabatarwa kafin ya shiga cikin bidiyon, wanda hakan yakan ja mutum ya ma manta me ma ya zo shi kalla a cikin wannan channel din taka. Saboda haka sai ya manta da wannan abun, ya zamana cewa wannan abu ma baya da muhimmanci a ransa, sakamakon ya riga da ma ya manta da shi sakamakon tsawon wannan intro din naka. Amma idan da dama ana son ana buɗe bidiyon ka a ji ka fara bayani akan maudu'in abin da ya kawo mutum ya kalla a cikin channel ɗinka, wanda idan ya ji ka fara bayani akan wannan zai tsaya ya saurare ka, wanda idan abin ya ja hankalinsa sosai zai tsaya kalli bidiyon ka har ƙarshe. Amma idan ya zama na cewa ka yi intro mai matuƙar tsawo kuma ka zo kana wannan subscribe request din, to zai zama na cewa gaba ɗaya mutum zai ji channel ɗin ta ishe shi, saboda haka kawai zai fito ya bar maka bidiyon ka, kaga ba zai kalla ba. Wanda sanin kanka ne cewar wanda ya gaza kallon bidiyon ka sakamakon kuskuren da kake aikatawa a bidiyon, to kaga ba zai iya maka subscribe ba kenan. Sannan kuma bayan haka, wani babban abun bakin ciki da zai bata maka rai shine a lokacin da mutum ya zo yake wannan subscribe request din, sai kaga yana magana kamar yana bacci, wanda wannan abun yana matuƙar bata wa mutum rai yayin da ya zo shi kallon bidiyo a channel din mutum, ya ga ya buɗe bidiyo gashi ana bayani, amma kuma bayanin gaba ɗaya baya fahimtar sa. Zai zama na cewa mutum idan ya magana sai kaga ya samu 'yan sakankuna ma kafin ya sake yin wannan magana. To kaga wannan zai tsawaita intro din, ma'ana zai tsawaita wannan gabatarwa ta farkon bidiyo da kuma subscribe request din da yake yi. Abun ya zamana cewa ya ɗauki tsawon lokaci wanda har zai kai mutum ga ya ma manta me ya zo kalla a channel din, saboda haka zai fice ya bar maka channel ɗinka, wanda wannan babban kuskure ne. Saboda haka shawarar da zan baka shine a duk lokacin da ka zo ka fara bidiyon ka, idan da dama ya zamana cewa ana buɗe channel ɗinka kawai a ga ka fara bayani akan abin da kai bayani a thumbnail ɗin bidiyon ka akan cewa zaka koyar, musamman masu tutorial. Kuma ko da ba tutorial kake ba, ko harkar comedy ce ko ma menene, zamana cewa mutum yana buɗe bidiyon ka kawai ya fara gani ka fara gudanar da bidiyon ka akan maudu'in da ya kawo shi ya kalla. Saboda idan ya ɗauki tsawon lokaci yana sauraron wani abu wanda bai shafi maudu'in da ya kawo shi ya kalla ba, hakan zai sa ya ma manta me ya kawo shi cikin wannan bidiyo. Saboda haka kawai zai cancel ya fice ya bar maka channel ɗinka. Kaga hakan ya sa kai asarar abu biyu, wanda asara ta farko ita ce asarar views da watch hours ɗin da zaka samu daga kallon da zai maka. Asara ta biyu kuma ita ce asarar subscribe ɗin da zaka samu idan bidiyon ka ya burge shi. Saboda haka idan ka san kana da wannan matsala a channel ɗinka, ka yi gaggawar gyarawa. Sai abu na gaba wanda shine title mara ma'ana. Me ake nufi?
Da title? Title yana nufin rubutun da za ka yi, ma'ana sunan da za ka sa wa bidiyon ka yayin dorawa a channel. To wannan title din, idan mutum ya zo yi, sai ka ga ya ma kasa tsayawa ya fitar da abin da zai rubuta a wannan title din. Saboda haka sai ka ga ya je ya rubuta shirme ko kuma ya rubuta wani abu wanda kwata-kwata ba shi ma da ma'ana. Saboda haka ko da mutum ya karanta, kwata-kwata ba zai fahimci ma abin da kake nufi ba, balle har abin ya ja hankalinsa ya shiga ya kalli bidiyon ka. Wani kuma a wajen rubuta title din ba wannan ce matsalarsa ba. Babbar matsalarsa ita ce baya kirkiro sabon title da zai rubuta a bidiyon sa, sai dai yake amfani da title irin na waɗanda mutanen da suka yi irin bidiyoyin a baya suke amfani da shi. Saboda haka a duk lokacin da ka kirkiri bidiyo, in ma ya kasance sabon bidiyo ko kuma akasin haka, to da kwai buƙatar a ce ka kirkiro naka sabon title din ko kuma naka sabon samfurin title din, ta yadda ko da mutum ya kalli wannan bidiyon ko kuma ya san irin wannan bidiyon, ba zai fahimta ba, dole zai tsaya ya buɗe bidiyon naka ya kalla. Domin kuwa sau tari ana yin irin haka, kaga mutum ya je ya kirkiro wani sabon bidiyo wanda yake kamanceceniya da wani bidiyo na daban, amma sai ya ɗauko irin title din da ake amfani da shi a wancan bidiyon, ko da kuwa a ce shi nasu sabon tsari ne ko kuma sabon update ne aka iyo na wannan tsarin wannan bidiyon, amma kuma sai je title irin wanda sauran mutane da suke irin wannan bidiyon a baya suke yi, wanda hakan zai sa duk wanda ya gani, inda ya taba kallon irin wancan bidiyon a baya, to fa samsam ba zai tsaya ya kalli bidiyon ka ba, domin ya riga da ya san me za ka yi a cikin bidiyon. Saboda haka dan uwa, a nan shawara ta ita ce, a duk lokacin da ka kirkiri sabon bidiyo, to ya zamana cewa title din da zaka ɗauko ka yi amfani da shi title ne wanda yake sabon samfuri, ba wai na wasu kaje ka ɗauko ko kuma irin na wasu kaje ka ɗauko, ta yadda in an yi searching ma kai ba za a gana ka ba, sai dai a gana su, kasancewar title din iri ɗaya ne kuma su su ne manyan channel sama da naka. Sai matsala ta gaba, wacce ita ma kusan the same ne da wannan din, amma kuma akwai bambanci, domin shi wancan title ne wanda ya shafi video, wannan kuma title ne wanda ya shafi thumbnails. To da fari dai, me ake nufi da thumbnails? Thumbnails shine wannan dan hoton da ake dorawa a saman bidiyo, wanda kowa ya san cewa, duk wanda yake harkar YouTube ya san cewar wannan hoton shine yake taimakawa ko kuma yake bada gudunmawa 100% wajen janyo hankalin masu kallon bidiyo a YouTube, wanda shine abu na uku da zamu yi bayani akan sa, wanda shi ake kira fayyacaccen thumbnails. To me yasa muka faɗa haka? Dalilin ma'anan shine akwai waɗanda suke kirkirar thumbnails, amma kuma yayin da suka zo rubuta suna, ma'ana rubuta bayani akan bidiyon nasu, akan maudu'in da ya shafi bidiyon nasu, to amma sai kaga tun a wajen rubuta thumbnails din zaka ga sun fayyace wa mutane ga abin da suka kawo a cikin wannan bidiyo. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan irin wannan bidiyon zai zama na cewa ba zai tsaya ka zaman kallon bidiyon ka ba, domin ya riga da ya san me zaka yi, ko da kuwa naka sabon tsari ne ka kawo, ma'ana sabon samfuri ne, ba iri ɗaya ne da wancan na baya ba, amma kasancewar ka riga da ka fayyace wa mutane me zaka yi a cikin bidiyon, saboda haka mutane da yawa ba za su kalli bidiyon ka ba. Kamar misali, ku ɗauka ni da nake gudanar da bidiyo akan harkar YouTube, sai kawai kamfanin YouTube suka fitar da wata doka akan cewar kada a yi abu kaza a YouTube. To amma kuma da na zo ni bidiyon, kawai sai na ambato sunan wannan abun. Misali, kawai na ce kada a yi abu kaza, kamar da yadda kamfanin YouTube din suka ce kada a yi abu kaza a YouTube, wanda hakan yana nufin duk wanda ya kalli wannan thumbnails din kawai ya fahimci me nake nufi kada a yi a YouTube. Saboda haka ba zai kalli bidiyo na ba, saboda tun ana ya riga da ya fahimci me zan faɗa a cikin channel ɗita. Amma kuma kasancewar ina so in samu abubuwan da za su janyo hankalin mutane su kalli bidiyon har su fahimci abin yanda ya kamata, ba haka zan rubuta ba. Misali, zan iya rubuta kawai "sabuwar doka a YouTube". Sabuwar doka a YouTube, to ai baka san wace doka ce ba, wanda hakan yana nufin kaga thumbnails ina bai fayyace maka me za a faɗa a cikin wannan bidiyon ba. Saboda haka ba za ka fahimta ba har sai ka buɗe ka kalla, wanda hakan ke nufin da wanda ya san dokar da wanda bai san dokar ba, da wanda ya kalli bidiyo akan dokar da wanda bai kalli bidiyo akan dokar ba, dole zai buɗe bidiyo na ya kalla. Sai dai in ya fara kalla ya fahimci abin, ya san ya kalli wannan abin, zaka ga ya fita. Wani kuma ko da a ce ya kalla ko kuma ya san muhimmancin wannan abin ko kuma ya san yadda za a gudanar da wannan abin, kasancewar bidiyo na ya burge shi ko kuma yana jan hankalinsa ko kuma bayanin da nake a cikin bidiyo na yana sama da bayanin da ya saurara a baya, zai iya tsayawa ya kalli bidiyon har ƙarshe. To kaga wannan abin da ne na thumbnails ina ya janyo hankalinsa, ya zo ya fara kallon bidiyon, duk da cewar kuma ya san me za a yi a cikin bidiyon ko kuma ya fahimci me za a yi, kuma ya riga da ya san abin, amma kasancewar abin da nake faɗa yana jan hankalinsa ko kuma yana samun ƙarin bayani akan abin da a baya bai sani ba, saboda haka zai tsaya ya kalli bidiyo na har ƙarshe. Saboda haka shawarar da zan baka a nan shine, a duk lokacin da kai sabon bidiyo, to ka kirkiro wani suna ko kuma wani title ko kuma wani thumbnails, ma'ana wani rubutu a thumbnails ɗinka wanda zai gindayar da mutum dole zai buɗe bidiyon ka ya kalla, wanda hakan zai taimaka maka wajen samun views. Domin kuwa idan baka yin haka, ko da a ce ka iya aiki mai kyau, zaka ga kawai kana wahalar banza ne, domin babu wanda zai tsaya ya kalli bidiyon ka. Saboda haka waɗannan su ne hanyoyi ukun da idan ka bi su a harkar YouTube, ma'ana ka kiyaye su, ya zama na cewa baka gudanar da waɗannan kuskure a channel ɗinka, to insha Allah zaka ga channel ɗinka tana gudana. Amma kuma idan baka daina ba, zaka ga channel ɗinka kwata-kwata bata gaba, ko da kuwa a ce kana aiki mai kyau 100%. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki.
Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.